Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Husaini Abdullahi, wanda ake kira da Ɗan Nasarawa Jos. Alhamdulillahi, kamar yadda aka san mu tun kuruciya har yau, kuma muna fatan gobenmu ya zama haka har zuwa har abada. Hidima ce ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke gabatar da wani album na bidiyo na wasu ƙasidu waɗanda muka gabatar da su a wannan rana. Tun daga wannan safiya har zuwa wannan lokaci na ƙarfe kusan 8 na dare, abin da ake yi kenan na wannan hidima kenan, wato na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi Sayyidi Alhaji Usaini Ɗan Nasarawa, wanda gaskiya jajirtacce ne gurin ganin duk abin da yake so ya ga ya samu ingantaccen abu. Don mun yi album ɗin shi, mun yi waƙoƙin shi a baya wanda an samu ci gaba, kamar misali na Sayyidul Anami. Mun yi Sayyidul Anami, kuma lokacin da muka yi Sayyidul Anami mun scaling through. To sai na ga a lokacin da muka yi Sayyidul Anami, ni na yi DOP ɗin, wato director of photograph, apart from directing aspect. Sai Sayyid ya ce min gaskiya yana son ya ga cewa ni na handling wannan kamera, duk da cewa a office ɗinmu muna da cameramen da yawa. Na ce to, I will be the director of the photograph, sannan kuma ni zan directing album ɗin. Kaji yadda na shigo cikin directing kuma na zama director of photograph.
To alhamdulillah, kamar yadda dai muke ta gode wa Allah, a cikin jihar mu ta Filato mun samu zaman lafiya. Don hasali hatta shi gurin da muka je muka ɗauki aikin waje ne wanda a da ba zai yiwu mutum ya shiga ba saboda yana ɗan fargaba a zuciyarsa. To amma kuma cikin ikon Allah yanzu hakan nan a cikin waɗanda suka yi mana aiki a wannan guri akwai irin su Sam Iko, wanda ba musulmi ne ba, ɗan uwa ne Kirista. Akwai mai drone camera ɗin nan wacce take kamar jirgi, Cinedu sunansa, shi ma kuma ya zo ya kuma san abin da za a yi. Suka ba mu haɗin kai, suka ba da gudunmawarsu, aka yi wannan hidima. Lallai lallai waɗanda ba musulmi ba sun zo wannan guri da yawa, wasu ma sun tsaya suna sauraro da kuma makamantan abubuwa. Mun gode wa Allah bisa haka.
So what will you say about this production?
I'm highly delighted because the production is a success.
Shi yasa a sansa na zautu malami mai ba da karatu.
Gaskiya ni abin da ya burge ni shine abu ɗaya. Lokacin da na zo na samu executive producer nan, na mai maganan aikin nan, ga wanda za mu yi aiki da su, za mu yi aiki da wa'yansu yare, da Kiristan da Musulmai duka. Da ya ba da goyon baya, ya ce shi haka ya burge, domin a yinga kiran wa'yansu addinai suna shigowa su ga yanayin addininmu ya yake. To a zahirin gaskiya da ya ba da goyon baya aka kira Kiristan, aka zo aka tafi da su. Assistant director ma Kiristan ne, aka zo aka kira mai drone ma Kiristan ne, wanda ya zo ya mun ma neman location ɗin ma da muka wahala a kai Kiristan ne. To a zahirin gaskiya wannan ya burge ni sosai, abin da ɗan Sayyadi Ɗan Nasarawa ya ba da goyon baya 100% da abokanan aiki duka suka zo suka take daga farkon aiki har zuwa ƙarshe. A zahirin gaskiya abin ya yi daidai, amma Manzon Allah hidima da komai da komai, kowa aka yi aikin da ana daɗin rai har aka gama ana daɗin rai. Gaskiya abin da zamu ce.
Dan mu yayi mai shan baki har cikin kogo ya kwanta, don mu ba ta kansa yake ba annabi. Cewar da ya kan sallah da neman afuwar a rage ma, don mu samu sassauci ne.
Gaskiya na yi matuƙar jin daɗi saboda na saba yin aikin wasu daban, kuma sai yau na tsinta kaina aikin ma'aiki. To me zan yi banda godiya? Na ji daɗi, na ji daɗi. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan daɗin da nake gaya maka har raina ban san me zan misalta shi ba. Yanayin da kuma Da na samu location ɗin yadda aka biya ni, sai na ga ma bai kamata a biya ni wannan kuɗin ba, saboda hidiman manzo Allah ne. Amma still sai ya ce ga wannan kuɗin ka je ka yi amfani da su. Kai director ka kira ni, bai kamata in ga wannan abin a cikin album ba, amma na ji daɗi. Na ce na daɗe ban samu kuɗi da suka min amfani ba irin wannan.
Eh to alhamdulillah, wato abinda muke so mu nuna wa al'umma shine shi Annabi Muhammadu wanda muke wa yabon nan na kowa da kowa ne. Muna iya shiga kowane irin yanayi wanda bai zama haramun ba a addinance mu aiwatar da shi. Wato in ka gani an ɗauko raƙumi an zo da shi, an je waje wanda aka samu wato sahara, an ƙirƙiri gari don aiwatar da wannan aiki. Kowa ya ga shigar da muka yi a farkon aikin waƙar ma'aiki kenan, ya san shiga ce irin ta mutanen Nijar. To shi manzon Allah na mutanen Nijar ne, na mutanen Najeriya ne, na mutanen Ghana ne. Wata rana za a iya ganin mu da shiga irin ta mutanen India, za a iya ganin mu da shigan Canisawa, za a iya ganin mu da kowace shiga. Babban hadafinmu shine mu sani cewa wannan shugaba jagoran mu Annabi Muhammadu na kowa ne, kuma shine shugaban zaman lafiya a duniya, shine shugaban daidaita ƙabilu, da wannan ƙabila da wannan ƙabila wanda ba su daidaituwa, Annabi Muhammadu ya haɗa kanmu waje guda. Saboda haka za a iya ganin mu da kowace irin shiga wacce dai bata saba wa addinin Musulunci ba.
A zahirin gaskiya na samu ƙalubale sosai lokacin da aka zuba akuyoyi suka shiga jeji. Ban ji daɗi ba, na girgiza sosai saboda me yasa Sayyadi ɗan Nasarawa ya kashe dukiya a wannan aikin, yaya kuma zan ɓullo mai da maganan ga wata akuya ta ɓata kuma ba wani ƙaramin kuɗi ba? Sai na rasa ya za a yi, amma da ya dube yanayin aikin kafin ma a motsa, a zahirin gaskiya zo ya faɗa ya ce babu komai, abu na ma'aiki ba a san me ya tare ba. To a zahirin gaskiya mun ji daɗin kalmar nan da shi Sayyadi ya faɗa mana, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode.
Wani daga cikin akuyan tun da ya haura ya tafi har aka gama aikin bai dawo ba, kuma ba mu ji komai ba. Mun ba da shi hadiya ga manzon Allah, har ma mun yi settling ɗin masu awakin. Sannan an ɗauko raƙumi. Raƙumi yana da wuyan sha'ani wajen ɗaukansa. Na hau kansa, na yi yabon manzon Allah, na tsaya da shi, na yi yabon Annabi Muhammadu, wanda kuma ban taɓa kusantarsa irin haka ba. Sannan kuma akwai raguna, su ma an kawo su an yi aiki da su. Sannan mun ɗauko abubuwa dai da dama wanda muka yi aiki da su cikin wannan aiki. Mun shiga cikin jirgin ruwa ma, shi ma cikin jirgin ruwan mun yaɗa ƙaunar Annabi Muhammadu da irin wannan salo domin mutane su sani manzo Allah na kowa ne.
Ma'asalam ikiwani, nan ne ƙarshen waƙata. Ni Husaini ɗan Nasarawa, ni na tsara har na karanta. Ladan da Allah zai ban, fansa ya ba babata. Allah ka sa ta a janna, da makwabci Nabi babba Allah.
Ma'aiki kenan.